Zamowa gatan wannan addinin ba. Muna ɗaukaka ne da wannan addinin, ba mu muke ɗaukaka shi ba, Allah ne ke ɗaukaka mu da silar wannan addinin. Mu yi taƙawa, mu yi guziri, mu sani mafi kyawun guziri shine taƙawa. ‘Yan uwa masu tsoron Allah, mu sani lalle aikin hisba ko hizba da Hausawa suke cewa, wannan al'amari ne, umarni ne zartacce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Babu hannun wani, babu cewar wani a cikinta. Tsari ne wanda wajibin gwamnatin Musulunci, idan da ita take mulki, wajibinta ne ta yi, ba wai a bita da Allah kimana ana roƙonta ba, abadan. Aikin hisba, abinda ake nufi da hisba shine amrun bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa nahyun 'anil munkar idza zahara fi'lu, kamar yadda Imam al-Mawardi yake faɗa da wasu malaman. Ma'ana, idan aka bar umarni da kyakkyawa, to wajibi ne a yi shi. Idan aka daina hani da mummuna, wajibi ne a hana wannan munkari da ake yi. Ƙashin bayar aikin hisba, ‘yan uwa, a Musulunci, a falsafar Musulunci, shine umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Idan mun ji wannan matashiyar, wannan hutuba tamu gabaki ɗayanta a yau, za mu takaitu cikin takaitaccen lokacin da muke da shi, mu bayyanar da wani ɓangarori na wannan aikin hisba da masu hisba suke, da tagomashin da Allah ya tanadar, da girman sha'aninsa, da musiba da wahala da tsinuwar da dukkanin wanda ya sha gulatin ɓangaro da wannan al'amari. Aikin hisba, ‘yan uwa, ko in ce hisba da wannan ma'ana da muka ji, abu ne zartacce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma dukkanin al'ummar da ta zamo ba Allah bane yake jagorantar ta, ba kuma ƙur'ani bane ke jagorantar ta, to wannan babu mamaki idan ka ga kowa yana son zuciyarsa. Sha'iratul hisba, ibadallah, ma'ana aikin hisba da muke gani, min ajalli sha'air fil Islam, yana daga cikin manya-manyan alamomi ko kuma ayyuka na cikin Musulunci, kai wa afdaliha, mafi fifiko ma da falala. Ina fatan fahimta. Aikin hisba aiki ne babba wanda dukkanin wani mujirimi, dukkanin wani wakilin Yahudawa, dukkanin wani munafiki, dukkanin mai ruɓaɓɓiyar zuciya ba zai taɓa ji an ambaci dawakai jarumai zartattu na Allah Maɗaukakin Sarki 'yan hisba ba. Idan ka ji ma kana tsanansu, ko kika ji kina tsanansu, duba ka ji, ku duba ku ga yaya imaninku yake. Babu wata gwamnati da za ta ce ita take wa hisba gata. Gatanta na Allah ne. Wanda ma bai wannan ba, abin tambaya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hisba ta Allah ce, ba ta kowa ba ce. Allah Maɗaukakin Sarki shine ya yadda da wannan aiki, ya yadda da a bata kulawa. Wofantar da ita wofantar da sha'ani ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Ko kun san cewa mafi girmamar wannan al'umma da abin da ta girmama da shi, sun girmama ne da umarni da kyakkyawa da na hani da mummuna? Daga cikin abin da ya sa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fifita ta akan sauran al'ummai, saboda suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. Kuntum, ay antum, Allah ya ce kuntum khaira umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Siffa ta farko da Allah ya siffanta wannan al'umma, Allah ya nuna cewa ana umarni da kyakkyawa, ana hani da ainihin wato mummuna. Duk lokacin da aka zo aka attala, ma'ana aka bar aikin hisba, ba a yi da shi, to lalle an attala, an disashe hasken wannan ayoyi da suke magana akan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. A wata ayar Allah ya ce waltakum minkum umma, a samu wata al'umma a cikin ku, lalle wajibi ne waɗanda za su dinga umarni da kyakkyawa suna hani da mummuna. Shi kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana da matakai, yana da matsaya matsaya. Watakila matsayar malami, iya abin da zai iya shine ya faɗa a mimbari, ya faɗa a wajen karatuttukansa, amma ya je ya daƙile sai inda yake da saitara, yake da hukunci a hannu. Kamar misali, malami a gidansa shi za a tambaya, magidanci a gidansa kai za a tambaya. Dole kai aikin hisba. Idan ka ga barna, Dole ne ka daƙile ta da hannunka. Wannan baka jiran sai gwamnati ta zo ta tsara maka tarbiyyar gidanka. Kai da kanka za ka yi aikin hisba a gidanka. Dole ne ka sissaita yaya lamarin gidanka yake. Idan kuma abu ya fito waje, ya zamo na al'umma bai ɗaya, barna ta fantsama ta yaɗu, to wannan kuma wajibi ne akan hukuma ta daƙile wannan munkari da yake yaɗuwa. Shine ma'anar hadithin "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi". Abu na farko, a hana da hannu. Hannu da ake magana, wanda suke da iko. Idan abu ya zamo na al'umma na bai ɗaya, to wannan ana mayar da shi ga hukuma, wajibinta ne ta daƙila wannan barna ɗin. Kuma mu hukumar da muke da ita a nan Kano ita ce hukuma ta Hisba ko ta Hisba yadda muke faɗa. Wajibinta ne ta daƙila dukkanin wata ɓarna, babba ce ko ƙarama. Amma Allah ya jarabce mu da wani yanayin da ba dukan akan iya daƙilewa ba, sai wani abu da aka samu. Madalla da shi ɗin abin da aka samu. Amma yau abin kaito, abin ni'yasu, ɗan abin ma da aka samu shi ma nema ake, ko in ce ana ƙoƙarin disashe shi, a yanke wannan albarka da alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki yayi a cikin wannan ainihin wato hukuma mai albarka. Don haka ‘yan uwa mu sani, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, kamar yadda na faɗa, jigo ne babba na abin da ya shafi umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Wallazi nafsi biyadihi", na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, shine Allah, "la ta'murunna bil ma'ruf", ko dai tilas ku umarni da kyakkyawa, "wala tanhawunna 'anil munkar", tilas dalle ku hani da munkari da ake yi, "aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban min indi", ko kuma dab kuke da Allah ya aiko muku da azaba, uquba daga wajensa. Kana tunanin za a aiko maka tsufana ne, wal jarada wal qummala wad dafadi'a? Kana tunanin za a kifar da sama ta dawo ƙasa? Kana tunanin za a aiko ƙara da tsawa da iska ta tumbuke ku gaba ɗaya? Ka yaudari kanka, ɗan uwa. Abin da ake nufi, wannan yanayi da kake gani, fatara, wahala, talauci, ɗauke-ɗauke, zub da jini, wallahi sababin waɗannan marasa kunyan da suke fitowa TikTok, suke fitowa social media. Ba za a iya ce musu komai ba. In ma an kama su, a ta tudu da gangare a je a fitar da su. Don me ba za ku yi yunwa ba? Don me ba za a ɗanɗana mana kuɗarmu da muke gani ba? Kuma ka ce ba za a yi magana ba? Dole a isar da magana. Saboda me? Ma'aziratan ila rabbikum. Kai ka faɗa ka samu hanzari a wajen Allah. Waɗanda kuma suke mahukunta, wannan abu ya rage ga nasu. ‘Yan uwa, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana muhimmancin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kamar mutane ne suka hayi jirgi na ruwa, akwai na sama, akwai na ƙasa. Wanda suke na ƙasa, in za su sha iska da su sha ruwa, sai sun zo saman jirgin ruwan nan. Wani mai tunani a cikinsu ya ce, maimakon mu hawo sama, mu ɓula ƙasan nan mana kawai mu dinga tsotsar ruwa ta ƙasa. To kaga maɓarnaci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka bari Yahuda jirgin nan, zai halaka kuma zai halakar da su gabaki ɗaya. Amma idan suka kame hannunsa, bai huda wannan jirgin ruwan ba, zai tsira, za su tsira gabaki ɗaya. Haka virus yake a cikin al'umma. Duk wani maɓarnaci, duk wani mai illa, mugun mutum cikin society, kuna ganinsa, a aini ba ruwana, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Kamar wannan misali ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganin abun wasa, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ganin su suna barna, suna jin daɗi, suna kaza, kuna bibiyar su kuma zagin su, to kuna increasing din wannan fitina din ne, kuna yayata ta, kuna rura wutar wannan fitina din. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya jarabce mu da abin da za mu kasa ɗaukan wannan jarabta ɗin, tunda mun shiga alfarma addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cewa ba za a yi mana kisa ko ɗaukewa ko halakarwa ta bai ɗaya ba kamar yadda aka yi wasu al'ummomi da suka gabata. Amma kuma ba mu amintu da yau da ba mu amintu da yanayi na a jarabce mu da yunwa da matsatsi da wani yanayi da za mu koka mu dinga ganin ina laifin yake. Laifin yana daga gare mu.
Laifin lalle sai mun tashi kowannenmu ya gyara abubuwa tsakaninsa da Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa, aikin Hizba ga baki ɗaya akan wannan ƙashin bayar ayar ya dogara: umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Yau so tari bayan Allah na 'yan Hisba suna aiki, wallahi ba don abin da kake biyan su ba. Suna aiki suna jin suna yi wa Allah aiki ne. Suna aiki suna jin wani musulunci suke karewa. Suna jin daɗi a martaba su a ce musu sojojin musulunci. Suna jin daɗi su je su yi wani al'umma hidima. Kaga bawan Allah dattijo ya tsaya akan titi yana directing ɗin motoci. Nawa ka bashi? Aikinsa ne. Wani kuma kaga ba sa shi aka yi ba, amma saboda ma'aikaci ne, al'umma ta zauna lafiya, yana ƙoƙarin taimaka wannan mutane ɗin a daƙila ɓarna. Ɓarna ita ce take cinye ladaddakin mutane a jarabce su a duk inda take. Nawa ne an je kai farmaki aka cutar da su, wasu ma in sun kama hadda kisa, wasu a gurgunta su, wasu a karya su, wasu a yi musu duk abin da za a yi musu. Nawa kuke ba su a wata? Shin idan suka ce ba za su yi ba, me kuke tunanin al'umma za ta zama? Wallahi al'azim, wannan al'umma da kuka ga ta ɗan ragu a haka, idan da kun san target ɗin da ko bama baman da aka ɗana mana yankin nan na arewa, da baka iya bacci ba. Amma da abubuwan nan da muke rena ba komai ba, su fa Allah yake gani, yake tausaya mana, yake jin kanmu. Amma da tuni an shafe mu a doron tarihi. Menene ba mi ba? Zina ce ba a yi, maɗugon ne ba a yi, neman mazan ne ba a yi, shan giyan ne ba a yi, auren jinsin ne ba a yi, tauye mudin ne ba a yi. Menene wanda a baya sababinsa kadai aka halakar da al'umma? A yau kuma mun yi, mun dame, mun sha, mun shanye, mun aikata, mun aikata. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, kuma lalle za a yi hisabi akan wannan abin da muke aikatawa. Yan uwa, daga ƙarshe, idan kun fahimci huɗubanmu baki ɗaya ta dunkulu, idan za mu summary ɗin abin da muka faɗa, saƙonta ba zai wuce abubuwa gida bakwai zuwa takwas ba. Duba da yanayi na lokaci, zan yi su a gurguje. Dukkan wanda ke bibiyan kafafen sadarwa daga 'yan satuttukan nan, ko in ce kwana 2 shekaran jiya jiyan nan baya, ya san me yake faruwa. Muna magana akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Akwai magana da ta fita ta mai girma gwamnan ainihin wato Kano, Allah ya ƙara masa lafiya da girma. Maganar da take nuni akan cewa rashin jin daɗinsa dangane da wani yanayi da aiki da aka fita wanda suka yi masa taken da Operation Kauda Batsala. Ana cakumar mata, akan sanya su a cikin ainihin wato mota Hilux, a dakume su, ai kaza ai kaza, wanda kowannen ya ji wannan batu. Duk mai ruhi na imani, duk mai tunanin kyau ga addinin Musulunci, wannan magana za ta so sa masa rai matuƙa. Ba don komai ba, saboda wannan magana taka, ya mai girma gwamna, wallahi al'azim, wannan magana maɓarnata za su riƙe ta a matsayin ka goya musu baya. Wannan magana dole ta sosawa waɗanda suke wannan aiki rai. Wannan magana dole ta bakantawa dukkanin wani mumini. Wannan magana gaskiya ba mu ji daɗinta ba. Wannan magana muna girmama maka zato, muna kyautata maka zaton za ka goyi bayan Hizba 100%. Akwai yanayin da ya sa suka yi wannan magana ɗin. Idan magana ce ta gyara za a yi musu, akwai hanyar da ku manya kun fi sanin ya ake zuwa, amma ba hanya in public a social media. Bawan Allahn da ake so a isar masa, shi kwamanda ɗin baya wannan guri, saƙo ya ji ta wayar ainihin wato ta social media yana trending. Wannan abin ya bakanta masa, ya nuna to ya sauke. Wa gari ya waya? Wallahi mu garin ya waya. Babu maganar siyasa, babu maganar wani ɓangaranci, ba ma yin ta. In gaskiya ta faɗo, dole ne mu tsage ta. Bawan Allah nan, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kaso ko kaki, ci gaban da ya kawo a wannan ɓangare da toshe mana ɓangarorin ɓarna, ba ruwana da shakhsiya. Wa ma shahidina illa bima alimna, fallahu hasibuhu.
Allah shine mai masa hisabi. Amma a zahirin abin da muke gani, shakka babu an toshe wani ɓangare mai girman gaske na ɓarnataku da muke gani a ainihin wato wannan jiha tamu mai albarka. Wannan jiha ta Kano jiha ce fitila, madubi ce ga sauran jihohi, ga sauran ƙasashe na yankin Afirka, ga sauran duniya, ga dukkanin mai furici da kalmar Hausa. Da safen nan bawan Allah ya zo ya nuna cewa ya sauka daga kan wannan mukami nasa, ba don komai ba saboda wannan maganganu waɗanda bai ji daɗinsu ba, kuma yana da haƙƙin ya ce bai ji daɗinsu ba. Ko ni da nake magana dole sun so sami ni rai, wataƙila kai ma baka ji daɗinsu ba. Wannan magana ƙarfafar maɓarnata ne, suna ganin abin da suka yi daidai ne. Wannan magana da wannan abu da ya faru na sauke wannan ko na murabus da shi kwamanda yayi, ba abin da muke fahimta face abubuwa kamar haka. Abu na farko, wata 'yar tasha wacce bata san mai take yi ba tafi malami kenan. Babu wanda zai gaya maka jin daɗin abin da wannan yarinya take yi. Ta addabi kowa, an zura mata ido ana gani, an kamo ta an mata nasiha daga su sai su, ta nuna ta ɗauka, amma daga baya waye kin zota, waye tunzuro ta, aka yi kutu-kutu, aka hau tudu, aka hau gangare, aka fito da ita. Denawa ta yi? Bata daina ba, bata canza zani ba. A tunaninta ko a tunanin irinsu, waye ci gari yanzu? Za su ce su ne, saboda ya janye su kuma sun ci gaba. Je kama ya faru a nan Rijiyar Zaki, ga wasu nan 'yan daudu ake nunawa sun fito suna nuna za su balle wani ɓangare na Hizba, ofishin Hizba. Wai me? Ai kura ta mutu mun huta, sai baɗala, sai sharholiya, sai iskanci kenan. Na rantse da Allah yanzu muka fara ganin tashin hankali. Duk wanda zai ɗaure wa barna gindi a ban ƙasa a jiha irin ta Kano, na rantse da Allah buwayi gagarbadau ba za mu taɓa fita daga yankin da muke ciki ba. Wannan abu na farko kenan. Abin da muke fahimta, lalle ashe wata 'yar tasha bata san mai take yi ba tafi malamin addini. Malamin addinin da bawan Allah nan muna da masani yadda sun samu saɓani da wasu 'yan uwansa malamai bisa wannan tafiya da ya bi ku, ya amince da ku, ya bashi yaddarsa gare ku a matsayin za a kawo gyara. Menene bai muku a cikin wannan gwamnati taku ba? Menene gyaran da ainihin wato ya kamata a zahiri ya kawo bai kawo ba? Matsala ce tsakaninku da shi, ku koma kan tebur ku yi sulhu. Amma mu dai ko da ba ma ra'ayi da shi ta wani ɓangare, alhaqqu yuqal, gaskiya dole ne a faɗe ta, kuma gaskiya ɗaya ce. Abin da ya toshe, ba ma kallon siyasa in za mu faɗi gaskiya, ya toshe mana ɓangarori da dama. Kuskure ne ka bari ya tafi haka wai baka je kayi bikonsa ba. Muna kira da babban murya a yi gaggawar neman bawan Allah nan domin a yi bikonsa. Wallahi al'azim ba daɗi ba ne tafiyarsa. Kada kai kuma da kake hangen kujerarsa ka ji wai cewa dama abin da kake nema kenan. Wane dare ne je maki bai gani ba? Yadda hakan ta faru kai ma sai haka ta faru a kanka. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, lokaci ne kawai. Allah madaukakin sarki ya kimanta malamai, ya darashta malamai. Wallahi alazim babu wani wanda suka zama magada annabawa kamar malamai. Al'ulama warathatul anbiya, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabawa ba su bar dukiya ba, ba su bar mulki ba, ba su bar komai ba. Ilimi, in kana son ɗaukaka je kai ilimi, ɓata lokacin dare. Idan kana son girma a girmama ka, kalmar ka ta zamo abin ji. Ba haka kawai ake wa malamai wahayi ba, wahala suka sha sai da suka yi karatun. Don haka idan kana da buƙatar ka zamo irin wannan, je ka ji wahalhalun da ɗaiɗaikunsu suka yi. Amma rana tsaka wata wanda babu wanda ba zai gaya maka rashin jin daɗin abin da ba ta yi ba da ƙasashe da dama. Amma yau an nuna wannan abin da suke yi, wai an je an kamo su, ana cukwikwiye su, ana kaza ana kaza. Wanda mu a nan mimbarin mun faɗa hanzarin da muka bawa wa Hizba, idan wani yanayi ya kai ba a sauraron wai bin lallami. Mutane nawa ne suke jin lallami? Ka je operation, Kana buƙatar lalla, wane ne ce da Allah da Allah ka zo ka hau wannan mota? Waye ne saurare ka? Shin ka ba su bindigar da za a ganta a tsorata a ce su zo su hau? Dan menene kuma za ka zo ka ce a'a, wannan ba daidai ba ne abin da ake yi? Watakila a siyasa ne ba daidai ba, amma mu a addini, in dai Hisba sun ce a shiga, ba za a shiga ba. Aka yi kiki kaka suka ki shiga, gobe ma ku ci kwaikwaye su, ku danna su a Hilux. Wannan shine daidai aikin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma hanga ta musulunci ba su komai ba, muna tare da su 100%. Wannan aikin Allah ne. Dan menene barna ta bayyana a bayyane? Dan abin da za mu rabauta da shi gaban Allah, wanda shine musulunci, a zo a dinga wanke mana shi. Baiwar Allah nan fa, idan ka duba followers ɗinta, over millions suke bibiyarta. Gaba ta biyu kenan. Wasu daga cikin 'yan siyasa, 'yan uwana malamai da ɗaliban ilimi da 'yan uwa gaba ɗaya, ba wai darajar malaman suke gani ba, ba wai darajar abin da kuke ɗauke da shi suke gani ba. A'a, su wane ne mabiyanka? Menene idan muka baka zaka tallata mana? Za ka yi mana campaign, ba za ka yi mana campaign ba, ko makamancin haka. Banda haka, ina mu ƙarana da wannan abubuwan da take ya wulaƙantar da ita da malami ba fadan Allah kamar bawan Allah nan. Wallahi malami yana da daraja, yana da girman sha'ani a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na uku, daƙile aikin Hizba. ‘Yan uwa, mu sani, ka sani ko baka sani ba, wallahi goyon bayan munafikai ne. In na ce munafikai, manyan munafikan waɗanda ba sa son musulunci, manyan munafikai da suke cikin orientalist, da suke cikin secularism, 'yan daɗi, arna, 'yan ciranin addini. In ka sani ka sani, in baka sani baka sani. Lokacin da hakan ta faru, da bakinsa yake faɗan saƙonni nawa suka karɓa daga waje, ana cin zarafin mata, ana danna haƙoƙinsu. Wai wannan abin da ake musu a bari ɗin, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, shine ana cin zarafin mata. Dama sun sha faɗi akan addinin musulunci, ai yana cin zarafin mata, yana danna haƙƙinsu. Sun fi so mu zamo kamar awaki, kamar dabbobi, ba mu san me muke ba. Mace akan titi kamar takanda, ba ta da bambanci. Ka karya, ka shanye ruwan, ka tsotsa zakin, ka wullar da ita, ba komai ba ce. Ko kuma gidadawa, wasu matan suna ganin haka hurriya, haka freedom, haka wayewa ne. Kai co, ki je ki ji wace ce mace kafin musulunci, ya musulunci ya girmama ki, ya musulunci ya jagorantar da ku. Don haka a dawo daga rakiyar sukan Hizba. Kai mai suka gare ta, kowane ne, kada kai musharaka ka haɗu kana ƙarfafar waɗanda suke makiya addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na huɗu, duk al'ummar da ta zamo tana ƙyamar Hisba, tana ƙin aikin umarni da kyakkyawa, duk al'umma, duk gwamnati, da shaidar Ƙur'ani, wannan tsinanniyar al'umma ce. Tsinanniyar al'umma, la'ananniyar al'umma, da shaidar Alƙur'ani mai girma. Allah ya faɗa: lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Limadha? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce lu'ina. Na baka assignment, je ka fassara me lu'ina take nufi. Duk al'ummar da ta zamo take kyama, ba ta umarni da kyakkyawa, ba ta hani da mummuna, wallahi in al'umma ce, idan gwamnati ce, idan ɗaiɗaikun mutane ne, a mahanga ta musulunci wannan al'umma ce tsinanniya. Kuma kai ka san me ake nufi da alla'nu, at-tard wal ib'ad an rahmatillahi azza wa jal, nesanta daga rahama ta Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ta ba mu dama zuwa gaba ta biyar, a matsayin duk al'ummar da ta kyamaci umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ta zamo Allah ya tsine mata, ga yamin yaushe za ta yi addu'a a amsa mata? Duk al'ummar da ta wofantar da aikin Hisba, wallahi idan za ku shekara 1000 kuna addu'a akan Allah ya yi mana yankin arewa da muke ciki, har abada mu da amsa addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki. Mun karanto muku hadisi yanzu ba da daɗewa ba: ko dai ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, ko kuma Allah ya aiko muku da azaba daga gare shi, ku roƙe shi ba za a amsa muku ba, kuma ku je ku haɗu da fushin Allah Maɗaukakin Sarki. Haka fa ta faru ga Banu Isra'il.
An jarabce su, ba su ci jarabawa ba. Suka kasu kashi uku. Kaso na farko suka je suka kama kifin na ran Asabar. Kaso na biyu suka ce ku daina, suka yi aikin Hisba. Kaso na uku 'yan ba ruwanmu. Da labarin natijar ta zo, aka halakar da wanda suka aikata. Waɗanda suke umarni da kyakkyawa, wani a yau zai ce maka, dan me ka damu da sai ka gaya musu gaskiya? Dan me, dan me, dan me din? Amsa tana Qur'ani. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Wasu suke cewa, dan me za ku ce sai kun gaya musu gaskiya, alhali kun san mabarnata ne, ba gyarawa za su yi ba? To ka sani, kai a matsayinka na mai faɗa malami, dole ka tsage gaskiya, kana so ko baka so, ta maka daɗi ko ta maka baƙi, dole ka isar. Saboda me? Ma'aziratan ila rabbikum, domin ka samu hanzari a wajen Allah cewa Allah na isar, ba su ɗauka ba, ka haɗu da Allah salin alin, komai taka ja maka kabiya, ka soke wannan haƙƙi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Abu na gaba, ‘yan uwa, na shida, duk al'ummar da ta zamo an tsine mata, kuma ta zamo tana cikin ta amsa, ta roƙi Allah, Allah ya kasa amsa addu'arta, to wannan al'umma ce da take cikin fushin Allah Maɗaukakin sarki. Na bakwai na ƙarshe, fushin Allah ku idan ya tabbata, ga tsinuwa, ga fushin Allah, ga rasa amsa addu'a ta Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku al'ummar jihar Kano da dukkanin wani mai firici a yankin arewan nan, kun ga aikin Hizba da kuke gani, wallahi ba na wata gwamnati ba ne, ba na wata ɓangaranci na wasu malamai ba ne, wallahi aiki ne na musulunci. Red line ne, jan layi ne, kafin ka ƙetara shi ka san yaya yake. Kada ka yanka abin da zai yanko maka ɓarna nan gaba a cikin addinin musuluncinka. Bishara ga dukkanin masu farin ciki irin wannan, bishara mummuna idan muka yadda da irin wannan taɓarɓarewar harka wannan na Hizba, wallahi za mu kasance mu tsinci kanmu cikin tsinannun Allah, Allah ya kiyaye. Za mu kasance cikin fushi na Allah, Allah ya kiyaye. Za mu tsinci kanmu cikin mi roƙi Allah Maɗaukakin sarki ba zai amsa mana ba. To me zai faru? Yunwa, fatara, kidnapping, zub da jini, wa ma Boko Haram anna bi ba'id. Boko Haram ba su ƙare ba. Duk fitintunu wasu ma baka san me zai faru nan gaba ba. Matukar muna zuba ido muna ganin ba komai ba, wallahi al'azim sai kun yi bayani a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Dole mu gaya ma kanmu gaskiya, ta maka daɗi ko ba ta yi maka daɗi ba, hanyar ɗaya ce, mu bi hanyar Allah, mu tabbatar da adalci. Bawan Allah nan muna ƙara kira da babban murya a san yadda za a dawo da shi. In haƙuri ne a bashi haƙuri, idan kuma wani abu ake gani na ba daidai ba, kun fi mu sanin yadda za ku haƙa ku binne, ba sai mun ji kanmu ba. Amma mu abin da muke cewa, wajibi ne a ƙarfafi Hizba da aikin Hizba. Wannan addinin musulunci ne, taimako ne na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka shaida mun isar da abin da za mu iya faɗa. Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Allahumma la ta'khudna, Allahumma la ta'khudna bima fa'alna wa la ta'khudna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah kada ka kama mu da laifinmu. Allah kada ka kama mu da laifinmu. Ya Allah, muna kawo kukanmu gare ka, kada ka kama mu da laifinmu, kada ka kama mu da laifin da wasu wawaye daga cikinmu suka aikata. Ya Allah, ya Allah, afuwarka muke nema. Ya Allah, kai kamu da hannun shugabanninmu su gane gaskiya su yi riko da ita, ka tausasa zukatansu su karɓi gaskiya su bi ta duk ɗacinta, duk yadda ta zo musu. Aqulu ma tasma'un wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.